Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, the CEO of Anas Magu.
Kò sí yé mi mọ́, kò sí yé mi mọ́ rárá rárá. Kai Anas Magu, ar ina gaya maka, ar fita, wannan decision naka bai yi ba. Kai da ka sa challenge, ana tunanin challenge ɗin iPhone ka sa, tunda kai mai gonan iPhone ne. Me ya kuma wani 30,000 da 15,000 da 10,000? Haba Anas Magu, haba, haba, haba. Allah ya tuba, maimakon ma ka mai da shi aka ba gwamma ma ka canza decision ɗin ba. Maimakon ka bayar da iPhone, sai ka mai da shi Tecno ko Infinix ba. Na farko ka bashi Infinix ko ka bashi Tecno, na biyu ɗin ka bashi, sannan daga ma na uku zuwa na huɗu zuwa ko na nawa ɗin da ka ce, sannan ka abun nan. Sannan jama'a, I want to use this opportunity and say this. Dan Allah, dan Annabi, to be honest, idan za a riƙa sa challenge, Let's be deciding before doing it. Mu yi deciding menene za mu yi, because most of challenge inda ake yi, za a ce, "Okay, challenge is 2 days ko challenge is 3 days, is going to take, if care is not taken, is going to take more than 5 months." Irin za a ma zo a yi challenge ɗin gwamma ma da na Anas Magu, tunda ya sa challenge kuma he's still talking about it. Ko da ya ƙara lokaci, still bai karya alkawarin lokacin nan da ya ƙara ba, ya tsaya kan alkawarin. Wasu ko suka sa challenge, kwata-kwata ma in an gama challenge ɗin baka jin su sai wani lokaci, sai sun ga dama, wanda haƙƙi ne a kanka. Ka fito ka ce ma mutane su yi abu, ka ga gwaninta mutane sun yi, ka fito ka ba wa masu rabo abin da ya kamata. So yana da kyau masu sa challenge, please, this is wannan irin shawara ne wanda na san wannan shawaran is the best. Kafin ku sa challenge, ku zauna ku tsara abin da za ku yi. Kuma in kuka tsara, ta yi ma mutane daɗi ba ta yi ma mutane daɗi ba, ku tsaya akan tsara wanda kuka yi. Saboda me? Kafin ka yi challenge in ka zo ka ji an ce ga abin da aka tsara, so ka yadda ba ka yadda ba, wannan abin da aka tsara a wuce da shi a hakan nan kawai, saboda dama ba wai ra'ayin mutane ake nema ba, abu ne wanda aka yanke shawaran za a yi shi. But irin a zo a kwaɗaita ma mutane abu, sai sun sa effort ɗinsu, sun yi wannan abun, sun sa ransu, then at long last sai a zo a ce ƙorafi ya yawa, a zo ana changing ɗin status ɗin abun. Gaskiya, to me, I feel is not okay. So duk wanda zai sa challenge, that person should just sit, decide and ya nema duk wani shawaran da zai nema. Idan ya sa, ya sa kenan. Duk wanda zai kawo ƙorafi, ba za a karɓi ƙorafinka ba, an sa, an sa kenan, whether cheat or no cheat. Wancan bidiyo na da na yi is just a joke, a yi wasa a yi dariya. Whether cheat or no cheat, in ka iya cheat ɗin ka je ka yi, in baka iya ba, wanda ya yi cheat ɗin, wannan ma cheat ɗin iyawa ne, a bashi rabon shi. Gaskiya, I think this.